Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna Namijin Duniya, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ki daina jin tsoron sa, mijinki ne fa. A tafin hannun keke duk wani hura hanci da kika ga yana yi ya daina baki tsoro. Ki tsaya ki nutsu ki gyara mijinki. Ai da ba haka yake ba, kina da damar da zaki canza shi daga wannan murɗaɗɗen halin nasa ya dawo normal. Ke fa mace ce, ki yi amfani da kissis da kissar mu ta 'ya'ya mata ki canza mana shi. Kin ji ɗiyata? Na san abu ne mai matuƙar wahala, amma ki ɗaure, na san zaki iya. Kin ji ɗiyata? Wata rana sai labari. Ki min wannan alƙawarin, wannan aikin da na saki Aishatu, domin rabonsa da mu ga haƙurin Abdallah a waje da sunan dariya tun kafin rasuwar mahaifiyarsa. Allah dan Allah ki taimaka ki dawo mana da shi, ki dawo mana da walwalar shi kamar yadda ya zama, kamar da ya zama mutum kamar kowa. Dan Allah ƴata. Jiki a sanye Intisar ta ce, insha Allahu Ammi, zan iya bakin ƙoƙarina. Murmushi Ammi ta yi tare da cewa, na gode ɗiyata, Allah ya miki albarka, ya ba ku zama lafiya da zuri'a ɗaya zuri'a ta gari. Ku je ku shirya saboda abin ku ya ce idan an gama cin abinci akwai meeting. Ƙasa ƙasa Intisar ta yi alamar jin kunya, a zuciyarta ta amsa da amin. Dukan wasa Ammi ta kai wa Intisar, saurin kaucewa ta yi tana dariya. Dariya baki ɗayansu suka yi. Ammi ta ce, ini babbiya, kina son mijinki kina kaiwa kasuwa, Allah dai ya shirye ku. Ku tashi ku je ku shirya mu ci abinci. Amin dai amin mu. To, cewar Rahama da ke ta dariya. Nan suka tafi. Suna shiga bedroom Rahama ta yi saurin shige toilet. Tana waiga Intisar, dariya ta mata ta ce, na miki wayo. Ta yi baki Intisar ta haɗa da cewa, ke dai kika sani yarinya, tun da dai ba kwana zaki a toilet ɗin ba, ai da sauƙi, ba wani haushi zan ji ba. Nan ta shiga tazar dogon gashin ta. Rahama bata wani jima ba ta fito. Nan Intisar ita ma ta shiga, bata wani daɗe ba ta fito ɗaure da tawul. Ka kama haɓa Intisar kama haɓa ta yi alamun mamaki ganin yadda Rahama ta sha wata uwar kwalliya kamar wadda za ta je gasar kyawu. A baya yar ubansu ta sa sai walwali suke yi, ta sha stone. Ta ce, sai irin wannan kyau haka kamar wadda za ta je gasar kyau, ai wannan in kin fita waje sai ki haddasa mana accident ɗin motoci a gari. Murmushi da ya ƙara mata kyawu ta yi tare da cewa, kai anti, banda sharri, duk kyawu na ai ban kai ki ba. Ke fa ko baki kwalliya ba kyawu gare ki, bare ko kin yi. Allah ba sharri nake, Allah ba sharri ba ne, gaskiya nake faɗa miki. Idan na yi kyawun ki ai da a kalle ni ba wani nan. Kawai dotse kana da kike yi don kin ga kin fi ni, shi yasa kawai kike ƙoƙarin zagi na. Wallahi ba zagin ki nake ba, gaskiya nake faɗa miki. Ƙarasowa ta yi ta ƙaraso ki yi ki shirya, na san ƙila yanzu kowa ya halarta ɗani a dining, mu kaɗai ake ƙila ake jira. To yanzu zan shirya, ai ni shiri na ba wani wuya ne da shi ba, mai kawai zan shafa. Wani irin mai anti? Ai ko dai kwalliyar nan zan tsara miki, saboda so nake yi ki gigita yayana, ki gigita yaya ta yadda zai ƙara faɗawa kogin sanki. Murmushi ta yi kawai tare da cewa, Allah ya shirye ki sister. Amin dai matar yaya. Murmushi yaƙi kawai ta yi domin ba ƙaramin faɗuwar gaba take yi ba idan ta tuna wai wannan mutum mai girman kan tsiyar ne mijinta. Tana wannan tunani har Rahama ta gama tsara mata kwalliya. Tana gamawa ta tsaya ƙare mata kallo ta, sannan ta ce, amma anti kin haɗu. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaskiya ba za ki kalli kanki a madubi ba har sai kin saka kayan. Na miki rolling, kin ga muna gama cin abinci sai mu wuce shopping ɗin nan, shopping ɗin da Ami ta ce, ba sai mun dawo ɗaki ba. To na gode sister, dan Allah idan mun dawo ki ara min wayar ki na kira bestie na. To ai sai a haɗu har da wayar. To nan ta saka inna waya inda ta fito mata da su sababbi masu kalar coffee color, sannan ta ɗaura da wata haɗaɗɗiyar abaya coffee wadda ta sha adon stone, sai walwali take yi ta ɗaukar idanu. Ɗaure mata dogon gashin kanta da ya sha gyara Rahama ta yi da kofi ɗin ribbon, sannan ta yi rolling ɗin kanta da ɗan kwali a bayar. Lokaci ɗaya ta rikiɗe ta zama tamkar Balarabiya. Kama hannunta Rahama ta yi ta kai ta gaban mirror tare da cewa, anti, kalli kanki, kalli kanki. Kallon madubin Intisar ta yi ta ga lokaci ɗaya ta canza ta yi kyau. Murmushi da ya ƙara fitowa da kyawun ta yi tare da cewa, na gode sister, amma wannan kwalliyar kamar ta yi yawa, ga kuma gashi da kika fito min da shi.
Duk ya dame ni. Ba wani yawa da kwalliyar nan ta yi anti, lash makeup ne fa na miki, shi kuma ai gashi da ba zai rufe ba ne shi yasa, amma dan Allah kar ki lalata kwalliyar nan naki, mu tafi, na san mu ake jira. To mu je. Nan kowacce ta sa flat shoe ɗinta da handbag ɗinta kalar kayanta, suka fito suna ta baza ƙamshi. Ɓangaren namijin duniya ko yana komawa rai a ɓace ya isa part ɗinsa, yana shiga falo ya zube kan kujerar tare da sauke wani irin nannausar ajiyar zuciya.
Har ya lumshe idanunsa ya ji vibrating ɗin wayarsa, tsaki yayi tare da duba mai kiran, ya ƙara a kunnen shi tare da yin shiru. Daga ɗaya ɓangaren Ahmad ya ce, "Mutumina, ina ka shiga ne ina ta kiranka baka ɗauka ba?" Wani guntun tsaki yayi tare da cewa, "Wannan yarinya ce ta ɓata min rai, wai kamata za a yi wa auren dole ba tare da na sani ba, kuma Abi ya rasa yarinyar da zai aura min sai fitsararriyar yarinyar nan mara tarbiyyar aure kuma Maiman. Wace yarinya kenan? Wace yarinya ce banda Intisar take kawo take ko a oho?"
A zabure Ahmad ya ce, "Wace Intisar ɗin kake nufi? Ba dai ta ofis ɗinka ba?" "Ita man." Wani irin farin ciki ne lulluɓe Ahmad, ya shiga godiya ga Allah, nuna wa Abdallah yayi yana taya shi alhini. Daga ƙarshe ya ce masa za su shigo shi da Adam da daddare, nan za su yi sallama. Nan suka yi sallama. Ahmad ba abin da yake yi sai murna. Tsaki Abdallah ya tare da miƙewa daga ya shiga bedroom ɗinsa, ya ɗaura tawul ya shiga bathroom don ya watsa ruwa. Bai wani jima ba ya fito da tawul ƙarami yana tsane kwantacciyar sumar kansa. Hand dryer ya jona ya shiga busar da gashin kansa, ya shiga gyara shi da mayukan gyaran gashi. Lokaci ɗaya suman ta ɗau sheƙi. Yana gamawa ya yi shafe-shafe, ya shirya cikin wata haɗaɗɗiyar black Armani suit. Ya saka komai baƙi, ya feshe jikin shi da turaruka masu daɗin ƙamshi. Yana gyara jikinsa tsaf, ko ina ya ɗau gayu. Cikin takunsa na ƙasaita ya nufi ɓangaren Granny don amsa kiran Abi. Yana isa falon Granny ya isa dining table don ya ga su Ammi na can. Cikin girmamawa ya gaida Mommy. Suka amsa mishi. Tashi Mima tayi daga kujerar da take zaune ta koma kusa da Abdallah. Shi ko ɗan gogon naku yayi kamar bai san da zamanta a kusa da shi ba. Yana ta ya matse ta ƙasan idanu ya shiga kallon kowa na gurin, ya ga Rahama amma bai ganta ba. Kai hannu ya tsiyayi ruwa a glass cup ya kai bakinsa da niyyar ya kai bakinsa, a zuciyarsa ya ce, "Ko ina wannan fitsararriyar yarinyar ta shiga oho." Yana cikin wannan zancen zuciya ya ji ƙamshin wani daddaɗan turare ya daki hancinsa. Saurin maida glass cup ɗin yayi a idonsa ya kalli direction ɗin da yake jin wannan ƙamshin. Tozali da Intisar ta ci uban gayu kamar ta sace ta gudu don tayi kyau, hannunta riƙe da wani babban bowl riƙe da tari ya shiga yi. Saurin shanye ruwan da ke hannun shi yayi yayin da yake binta da idanun ta cikin baƙin glass ɗinsa kamar wadda ya ga sabuwar halitta. Har ta ajiye bowl ɗin da ke hannunta, kallon chair ɗin gurin tayi, ta ga ɗaya ce kawai ta rage wadda ke facing ɗin na Abdallah. Jiki a saɓale ta nufi kujerar yayin da kanta ke ƙasa, gabanta na tsananta faɗuwa saboda jin idanuwan shi na yawo a jikinta. Ta zauna tare da sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, kanta a ƙasa tace, "Sannunku da hutawa, kuyi haƙuri na bar ku kuna jira na." Murmushi Ammi tayi tare da yin yayin da take jin wata irin ƙaunar Intisar da ke ƙara ninkuwa a zuciyarta, tace, "Ba komai daughter, ke za a yi wa sannu, irin wannan abinci haka, Allah dai yayi albarka ɗiyata, ke ma Allah ya baki masu yi maki." Murmushi tayi tare da yin ƙasa da kanta alamun kunya tace, "Amin." Taɓe baki Abdallah yayi tare da cewa, tare da yin magana a ƙasan maƙoshinsa ta yarda ba wanda zai ji sai ita, ya ce, "Haka kamar wata mutuniyar kirki har da wani ƙasa da kai kamar da gaske, nan ko ba abin da ke cin ta sai ƴar banzar rashin kunya kamar kuɗin cizo." Taraf idanunsu suka yi ido, karaf suka yi ido huɗu da Intisar. Kashe mata ido ɗaya yayi tare da sakin wani shu'umin murmushi, ya ɗaga mata gira alamar ya dai. Saurin dukar da kanta tayi tare da saurin dukar da kanta daga gare shi dan kar wani ya gansu. Karab akan idanun Mima wadda ta tashi cikin wani yauƙi za ta yi serving ɗinsu. Tunani ta shiga, ita ko a ina ta san wannan fuskar? Ganin ta shiga.
Tunani ne yasa Abi cewa, "Daughter, ƙarasa ladanki, amma ƙarasa ladanki mana ki yi serving ɗinmu." Cikin girmamawa ta miƙe tare da cewa, "To Abi." Nan ta shiga serving ɗin kowa cike da nutsuwa. Gefe guda kuma ba abin da Mima ke yi sai aikin kallon Intisar, tana son tuno inda ta santa. A haka ta koma ta zauna har Intisar ta gama serving ɗinsu tana tunanin. Can kuwa ta fara cin ya fara kuwa kowa ya fara cin abincinsa cikin kwanciyar hankali. A zabure ta miƙe tare da cewa, "Bura uban, bura uba, ke ce?" Ta faɗa tare da nuna Intisar da ke ƙoƙarin kai spoon ɗin shayi bakinta. Kowa na gurin ne ya juya yana kallon Intisar. Saurin maida spoon ɗin ta yi tare da shiga dube-dube alamun neman wanda Mima ta nuna. Gani ta yi kowa na gurin na ganin ta, na kallon ta, saurin yin ƙasa ta yi da kanta, gabanta na dukan tara-tara, domin tun shigowarta ta gane Mima sarai. A zuciyarta ta shiga da addu'ar Allah ya sa kar ta faɗi inda ta taɓa ganin ta, domin bata san kowa ya san ta taɓa ganin namijin duniya. Tana cikin wannan zancen zuciya ne ta ji muryar Abi ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a nan gidan ake kutumawa wannan ashar ɗin, sai ka ce gidan maguzawa." Saurin zungurar Momi ta yi tare da ƙasa ta ƙasan dining ba tare da an gansu ba. Ta yi mata alamu a cikin mutane suke. Ganin ta yi shiru ne tana jifan Intisar da wani irin kallon ƙasƙanci ne ya sa Momi yin gyaran murya. Cikin isa ta ce, "Ni fa bana son shashanci, bana son shashanci, kin san ta ne? Wallahi na ɗauka wata 'yar class ɗinmu ne da muka yi karatu a Ingila, Zainab ce Zainab, sai yanzu na gane ashe ba ita bace, amma ko suna tsananin kama, sorry fa." Ta ƙarasa zancen tana mai jifan Intisar da wani irin wulaƙantaccen kallo. Murmushin gefen baki namijin duniya yayi, shi ma ya gane inda Mima ta taɓa ganin Intisar ɗin. A ɓangaren Intisar ko sauke wata uwar ajiyar zuciya ta yi mai ƙarfi wadda ta ja hankalin kowa na gurin yayo kanta. Ganin ana kallon ta ne yasa ta yin ƙasa da kanta. Muryar Abi ta ji ya ce, "Daughter, lafiya kuwa?" Murya na rawa ta ce, "Lafiya lau Abi. Ko dai wani ne ya ɓata miki, ko dai wani ne ya miki wani abun da ya miki wani abu?" Ko dai Abi, ba abin da aka yi mun, kawai dai ni ma na ji ne, na yi ajiyar zuciya ne, amma ban san dalilin yin ta ba. To Allah ya muku albarka, amin. Nan kowa na gurin ya ci gaba da cin abincinsa yayin da Rahama ke ta faman santi. Ɗaukar spoon ɗin da ke gabansa ya yi tare da ɗaukar doya ɗaya ya kai bakinsa. Da sauri ya miƙe ya nufi toilet ɗin da ke manne a falon, ya shiga ƙoƙarin amai kamar da gaske. Ba bai wani daɗe ba ya fito yana wani yamutse fuska, ya nufi dining area, ya ja kujera ya zauna. Ya ji muryar Abi a ruɗe ya ce, "Lafiya kuwa? Lafiya kuwa son, amai kake?" Ƙara yamutse fuska yayi tare da sakin murmushin ƙeta, ya kalli Intisar da ke ita ma shi take kallo. Ya kashe mata ido ɗaya yayi haɗe da yi mata alamar 1-0. Buɗe bakinsa yayi da niyyar yin magana suka yi ido huɗu da Mima da ta kafe shi da idanu tana son jin me zai ce. Ɗauke kansa yayi daga gare su tare da shafa kwantacciyar sumar kanshi ta shagara. Cikin nuna yanayin rashin lafiya ya ce, "Ba komai Abi, jikina ne bana jin daɗin shi tunda na tashi. Sweetheart, haɗo min kofi ko zan iya sha." Ya ƙarasa zancensa yana kallon Rahama da ke ta cin abincinta hankalinta kwance. Tura bakin Rahama ta tare da yin ƙasa da murya tana ƙunƙuni ta ce, "Kai dai Yaya Abdullah, kana baƙin cikin ka ganni ina hutawa sai ka tashe ni. Duk ga mutanen nan, in baka son na masu aiki, ai ga matarka nan, ba sai ka sa ta haɗa maka ba, ai duk a cikin duty ne." Ƙara haɗa rai yayi kamar wadda bai taɓa dariya ba. Ya ɓace ya ce, ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, yaushe na fara wasa da ke ne da har kike raina ni haka? To ba zan sa masu aikin ba, ke nake da damar sa, ke na ga damar sa." Ya ƙara zancensa yana huci kamar wani mayunwacin zaki. Dakatar da shi mai Ammi ta yi ta hanyar cewa, "A'a malam, dakata, ba za ka zo har ɗaki saboda har za ka zo gida saboda baka da lafiya ka takura mana ɗiyata ba." Gaskiya ta faɗa, tunda baka son na masu aiki su haɗa maka, ai ga matarka nan, ita ce kake tilashinta ba ita ba. To da bata nan ya za ka yi Ke Aishatu, tashi ki haɗo wa mijinki kofi. Dam gaban Intisar ya bayar, ta yi saurin ɗagowa ta saci kallon namijin duniya ta wutsiyar ido. Karaf suka haɗa ido, da sauri ta kau da kanta ta yi daga kallon shi. Lokaci ɗaya gumi ya shiga ketso mata domin ba ta son duk wani abu da zai shiga tsakanin zai shiga tsabgar shi. Tana cikin wannan zancen ta ji muryar Ammi ta ce, "Ko baki ji ba ne?" Na ji Ammi, bari na je na haɗo mishi. Nan ta miƙe jiki a saɓale ta nufi kicin ɗin, yayin da Momi da Mima suka raka ta da wata uwar harara. Haɗa ido da Momi suka yi da namijin duniya, hakan ya sa ta yi saurin ƙaƙalo murmushi kisa ta ce, "Sannu ko my son, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, ka kira family doctor ya zo ya duba ka." Fuska ya haɗe ya ce, "Momi, dama so nake yi idan na ɗan sha kofi ɗin sai in kira shi." To wai ni kam ina muka samu yarinya haka mai hankali da nutsuwa haka? Ko ƙawar Rahama ce ta kawo mata ziyara? Ƙarasa zancen ta yi cikin kisa irin ta ruƙaƙƙun 'yan bariki. Murmushi Abbi ya tare da cewa, "Surukarki ce ai." A razane Momi da Mima suka kalli Abbi don sun tabbatar da abin da kunnuwansu suka jiye musu. Da ƙyar Momi ta iya saita nutsuwarta ta ce.